Barka da zuwa tashar tsakar gida. Freeboy da mahaifinsa TY Shaba sun sha cacaka a midiya sakamakon sanya riga mai kalaman batsa da Freeboy ɗin yayi. A satin gidan jaridar BBC sai gayyaci mawaƙi Sani TY Shaba, wanda aka fi sani da Freeboy, wanda ɗa ne ga jarumi TY Shaba, a cikin shirinsa na Daga Bakin Mai Ita, inda aka yi masa tambayoyi bisa ga al'ada da suka shafi rayuwa, karatu da fannin sana'arsa ta waƙa. Sai dai rigar da Freeboy ya sanya ta jawo cece kuce, domin a gaban rigar an yi wani rubutu na batsa cikin harshen Turanci wanda ba buƙatar mu fassara shi. Inda aka fara kira ga mahaifin Freeboy ɗin kan bari da ya ɗansa ya sanya riga mai ɗauke da irin wannan kalamai na batsa da sai a bakin tsigirin Turawa, Turawan ma marasa kunya ake jin su. Shi dai mahaifin bai bi ta kan maganganun jama'a ba, sai ma rubutawa da ya a sashen tsokaci cewa, "Tabarakallah, masha Allah, Freeboy, Allah ya tsare ya ƙara basira, ina alfahari da kai." Dan daga tsokacin da aka yi kan wannan riga, ‘'Yan Man Collections cewa ta yi, "Aka kuma iyayen shi suna alfahari da shi. Gaskiya kowace uwar uba za su so su ga ɗansu yana shiga ta kamala." Afrik Abaya ko cewa ta yi, "Allah ya taimake mu ya kuma ba mu ikon ɗora yaranmu akan tafarkin daidai. Amin. Ban da matsala da waƙarsa, amma ya ilahi abin yaro irin wannan ya fita da riga mai wannan rubutu. Dan shekara 15 fa, zanin wa zai yayi kuma wa zai ɗanɗana? Haba, in kuma ni ce ban fahimci saƙon rigar batu." Bebeji 82 ko cewa yi, "Allah ya kyauta, duniya ina zaki da mu. Ba wai waƙar ta ce abin da kai ci ba, domin idan Allah ya hanya cin abincinsa, yana da kyau ma ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saƙon da rigarsa ke ɗauke da shi kuma a gaban mahaifinsa shine abin takaici. Allah ya ba mu ikon bawa 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya. Amin." Shi ko Ishaku 1435 cewa yi, "Subhanallah, Allah ya shirya shi." Ko a kwanakin baya, wani aski da Freeboy ɗin yayi game da fitowa a bidiyon waƙarsa ta Amarya, yana waƙa mahaifinsa da ƙanwar tsohuwar matar mahaifin nasa, Asiya mai kyau, ƙanwar Samira Ahmad, suna taka rawa. Ya ji hankula matuƙa inda aka ringa cece kuce kan batun.
Malam tsaya, rarrafe ba gudu ba, ba mu kai kan tudu ba, shuwai ko baka sani ba, eh, haka muka saba, eh, eh. Free boy na gidan shawa, eh, ga mini ganga. You know, that's me. I go by the name Santo Shabana K, the free boy K, the number one K, free time is the best, no delay. Kamar yadda kowa sani, sunana na gaskiya Santo Shaban, but an fi sani na da Free Boy Shaba. Yanzu shekara ta 15, 15 years. Na fara waƙa tun 2017. To abin da ya sa na fara waƙa, first time on TV na ga an hira da Lil Amir kan ya rasu, na ga Nomis ya hira da Shayi Chipop. So a nan sha'awar waƙa ya fara shiga raina. So amma ban samu dama ma a lokacin na fara ba. Everywhere I go, I am the number one. Everywhere I go, I am the number one, number one, number one. Ni ne a number one. Daga farkon fara waƙa ta zuwa yanzu, gaskiya ina da waƙoƙi sun kai kusan 20 something. Ina da waƙoƙi kusan 20 da wani abu. To cikin waƙoƙina akwai Zum Zum Zum, wanda aka fi sani da Basu Kuɗi Malam. Basu kuɗi malam, karfa su yo maka zum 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 malam. Ba mu kuɗi malam, karfa mu yo maka zum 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 malam. Zum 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 suke zum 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 guys zum zum. Ina zuwa makaranta tunda yanzu ina SS2 going to SS3. Banda wannan problem ɗin da ya shigo na COVID-19 da aka samu, da yanzu muna SS3. So karatu da waƙa komai da yake time ne, komai yana da lokacinsa. In akwai makaranta ba za ka ce za ka katse makaranta ba za ka je ka yi waƙa. So komai akwai lokaci, komai yana da time. Tunda kamar ranar ba makaranta, kamar Saturday da Sunday, zan iya cewa zan je in yi waƙa amma na rubuta kenan, amma ina so in je in kenan.
Komai lokacinsa an ware mai komai lokaci ne. Taekwondo, muna yin wannan taekwondo kala kala abubuwa na irin na duka. Akwai doliyo, akwai ducagi, akwai su kala kala kala. Akwai wata waƙa da na yi ta Kano. So waƙan nan ina son ta sosai. Kano, Kano, mata akwai su a Kano, 'yan fim akwai su a Kano, mawaƙa barkatai ga su a Kano, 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 mulki akwai shi a Kano, sarauta gata a Kano, Free Boy yaro ne daga Kano, ka shigo Kano mu je ka ga dala Goron Dutse mu je Baba ka ɗan huta ka ji tambura, ai sarki ne muna kashe kiɗi kaɗin wane ne. So wannan ita ce waƙa ta Kano. Waƙa duka kamar abu biyu ne za ka yi ɗaukar shi a sana'a. So amma ni waƙa na ɗauke shi kamar fashion ne, kamar fashion ne na ɗauki waƙa. In dai na samu abin da nake so in zama nan gaba, petrochemical engineering, so harkar waƙan ba lallai ne zan ce wai zan daina yin ta ba. Zan iya ci gaba da harkar waƙa ta, tunda zan iya haɗa abu biyu, tunda time na office daban, time na zuwa studio daban. Gaskiya akwai mawaƙa kala kala da suke burge ni. So wannan mawaƙiyar wadda aka fi santa da Dija, so tana burge ni. Sannan kuma da mawaƙi wanda aka fi sanin shi da Runtown, shi ma gaskiya yana burge ni sosai. So gaskiya na samu goyon baya sosai, sabida sanda na zo na ce ina so in yi waƙa a gida, ba a ce mun wai wani abu ba ko wani wannan. Supporting ɗina ma aka yi yanda zan yi abun. So ni jan hankalin da zan yi wa iyaye wajen 'ya'yansu, ya kamata a ce in yaro yana da talent ya zo ya ce wa iyayensa ga abu kaza yana so yayi, yana nuna musu, to kar a daƙile shi, kar a daƙile wannan talent ɗin nashi. In dai talent ne a ɗaga shi a taimaka mai, tunda akwai wanda za ga ya iya ball, akwai wanda za ga ya iya waƙa, akwai wanda za ya iya zane. So irin talent ɗin nan kala kala, ina mai yi wa iyaye jan hankali da irin wannan talent ɗin kar a daƙile yaro. Malam tsaya, rarrafe ba gudu ba, ba mu kai kan tudu ba, shi wai ko ba ka sani ba. Eh, haka muka saba, eh, eh. Free Boy na gidan shawa, eh, ga mini ganga.